Ana dai cikin wani yanayi a Amurka ƙwarai da gaske. An ƙara samun wani jirgi na Delta, shi ma ya yi saukar gaggawa, ya samu crashing, wanda haka mutum kusan 25 ma yanzu suna asibiti cikin mummunan yanayi. Gaskiya sararin samaniyar Amurka daga lokacin da Trump ya hau mulki zuwa yau, na tabbatar muku da cewa jirage sun fi 30 waɗanda suka samu crashing. So gaskiya sararin samaniyar akwai matsala, kuma jirage ne suke ta faɗuwa. Gashi ma har jiragen yaƙi kuna kallo, uwa uba ma babban jirgi irin F-35 a ce ya samu clashing irin wannan, ya samu crashing kai, akwai tashin hankali ƙwarai da gaske. Mutane da yawa ma wasu sun fara haƙura da hawa jirgin sama yanzu, sun fara hawa basa-basai da manyan motoci, saboda sun fi ganin cewa nan ya fi zama safe. Jirgin sama Amurka hawansa ya fara zama masifa, an fara sawa mutane ruɗu da kuma fargaba akan hawan jirgi gaskiya kusan gaba ɗaya. Don ko jiya na ga jirgin ya kama da wuta, na jin kamar na kawo muku rahoton ma, gashi nan ana ta fito da mutane ta balan-balan ɗin nan. Jirage suna samun matsala sosai a Amurka, wanda ke nuna sararin samaniyar su gaskiya akwai damuwa, akwai matsala sosai, akwai issue na maganar jamming system, wanda gaskiya dole za a yi zargi ƙasashe irin su Rasha, China da kuma Iran da irin wayannan abubuwa. Amma dole abubuwa ne da suna buƙatar bincike da kuma abubuwa da yawa, tunda ko a cikin gidan akwai wayannan Yahudawan da suka sako Trump ɗin a gaba, wanda su ma za su iya jamming wannan system ɗin. Kuma kamar yadda farkon haɗarin da aka fara gani, haɗari ne wanda yake kamar na karo, wanda kuma wani babban jami'in gwamnati ne na Trump ɗin aka tarwatsa a cikin wannan jirgin, wanda hakan na nuna cewa akwai intention, akwai wani ra'ayi ko kuma wata buƙata da ta sa hakan ke faruwa. So shi yasa dole da a kalli ragowar haɗarurrukan a tabbatar da cewa akwai dalilan da suke haifar da su, duk da akwai masana da suke bayar da bahasi na dalilin afkuwar wato haɗari na jirgin sama, wanda kusan Amerika ita take da ƙwararru wanda suka fi wannan ƙwarewa akan wannan aikin ma a duniya. Amma dai har a ƙwarewa tata, wannan bai hana irin wayannan al'amura suna faruwa a cikin Amurkan ba. Allah ya sauƙa.